Ɗaukaka ƙara.
Suna kamar yadda aka sani.
Yawwa, subhanallah.
To a yau an zo kotu, menene ya faru a kotu?
Abin da ya faru ga kotu shine, a yayin da yau ana cikin vacation, wato hutu, mai shari'a da ya zauna a cikin wannan case ya ɗaga zuwa yau baya cikin vacation judges. Saboda haka, duk da haka ya zaɓi ya zauna. Wannan zama ba a yi shi bisa ka'ida ba, saboda ba a yi assigning ɗinsa ya zauna ba. To amma duk wannan ba shine damuwar ba. A yau da muke jiran kotu za ta zauna ɗin, duk da a cikin vacation ne, kuma wannan baya daga cikin case na vacation, sai kwamishinan shari'a muka samu report cewa ya zo ya gana da alkali sama da minti 30. A yau muke da shari'a da attorney general, a yau kuma izo ya gana da shi. Sama da mutum 50 suka zo suka ce mana sun ga kwamishinan shari'a tare da direbansa mai suna wane da mota mai suna wane, ya zo ya ga mai shari'a. Muka sake samun report daga inda muke samun rahotanni na asiri cewa shi attorney general ya zo ya gana da shi alkalin da za mu yi shari'a da shi a yau, kuma a yau din da za mu yi da shari'a da shi attorney general din. Saboda haka wannan ya sa mana mu ji shakkun cewa mu yadda a ci gaba da yin wannan shari'a nan. Wannan shi muka gabatar a kotu, muka ce sakamakon samun secret report da muka yi cewa attorney general ya zo ya zauna da mai shari'a a yau, ba mu amince a ci gaba da yin wannan shari'a ba. Cikin mutuntawa, cikin daraja, muna applying for transfer, yawwa, zuwa ga vacation judge. Da ya ce ya amince amma ba zai transfer ba, kora zai yi. Daga baya kuma sai ce to shikenan, koran ma shi ba zai ba, yana jiran a yi affidavit a gaya masa abin da suka yi discussing da wai attorney general. Wannan kuma ba mu ba ne ba, ba mu ce ga abin da suka tattauna da attorney general ba. Cewa muka da ya zo ya gan shi, ganin kawai shi ya isa ya sa mana shakku. Yawa, mu ba cewa muka sun yi wani abu ba. Yawa, kuma shi zargin nan ya halatta ai. Duk inda ka ga abokin shari'arka da wanda yake shari'a, ko ba na kotu ne, ka yi zargin ya halatta. Bayan aka fara yi ba, an ya fi duba iyaka. Hakan ce ta sa mu ma muka ce muna shakku, musamman ma wai ba ni ba, ni ba wanda nake wakilta ba, shi wanda ake wa aikin ya ce ina da shakkun bai yadda a shari'a sa nan ba. Ni ko da nake aiki ya zama wajibi in faɗa. Don haka na faɗa bisa umarnin da aka bani. Saboda haka idan kuma an ce ɗan ana neman in faɗa abin da suka tattauna, ni ban sani ba, amma in an gan shi ne zan kawo shi da sama da ta mutum 50 cewa an gan shi.
To barista, yanzu gobe za a koma kotu domin ci gaba da ɗaya shari'an da ake a ƙaramar kotu. A yanzu kuma wannan kotun bata kai ga yanke hukunci akan wannan shari'a da kuka shigar ba. Menene matakin da za ku
Za mu je mu a can abin da muke a can daban, abin da muke a nan daban. Da saboda haka wancan za mu je mu ci gaba da gabar da take kan gaban kotu a can. Wannan ma in ta da za mu ci gaba da gabar da take gaban wannan kotu a nan. Shine magana ai ba wani.
Game da nema da hakan yana nufin za ka haƙura da nan ka tafi can Abuja kenan don neman buƙata?
Barista,
A'a, to ai shi ita Abuja za mu je Abuja ba fashi yau, amma wato wani abin da su lauyan gwamnati ba su sani ba suke da faɗa, wai dama mun ce ba za a yi ba ne wai saboda wata mun je Abuja. Sun kasa gane idan ana shari'a a gaban kotu za ka yi yin appeal guda 100 a shari'a ɗaya, muddin abin da kake appeal ɗin daban-daban ne, ko kuma irin wannan application da muke ta enforcement shi ma in sauran mata ɗin daban-daban ne, za ka iya yin guda 100 a dalilin case ɗaya. Yau abin da muka je Abuja da shi wannan karan, a wancan application namu da yake gaban wannan kotu bai ma faru ba. Misali, a wancan karan babu inda muka je muka ce alkali muna so a mana transfer, ya ƙi. So da daga baya abin ya faru. So kuma sai a ce a'a, saboda mun yi application guda ɗaya sai dai mu tsaya ita kadai. A'a, application fa za mu in ta kai guda 100, idan yanayi ya bayi zuwa hakan za mu yi. Eh, wannan shine.
To amma barista, korafin da kuka gina
Ba za adalci ba a nan?
A nan da ma ai gashi mun faɗa har ma an ce ga abin da za a nan gaba. Eh, ai babu tun da ba mu janye ba, ai haka za a bar shi a yadda yake.
Amma ba ka gani tun da shi wancan da kuke zargin ya zo ya ga mai shari'a, kwamishinan shari'a ne na jihar Kano, watakila wani al'amari ne daban ya tashi.
A'a, to ai ko menene dama ai ba mu ce ga abin da suka tattauna ba. Yawwa, ba mu ce ga abin da suka tattauna ba, wannan ba mu sani ba. Ai ganin nasa ya zo shine isa mana shakku. Ai akan ganin nasa muke da ce aka yi ba a gan shi ba ƙarya ne, to shine wata magana. Me suka tattauna ba mu sani ba. Ba da za mu zo mu ce a'a zuwa yi maka wani abu ko kuma zuwa ku tattauna abu, wannan ba ruwan ba ne, mu sani ba. Ganin nasa kawai shine abin tsoron, musamman kuma a yau ranar shari'a. Yawa, yau za a zauna kotu ƙarfe 12, ba a zauna ba sai da izo suka gana. Yawa, sannan tsawon lokaci sai ɗaya saura minti 4 aka fito. Ai wannan ba laifi ba ne ba, tsoro wajibi ne. Yawa, zargi shi ma haka aka halicci dan adam da shi, wajibi ne in kai ba laifi ba ne ba. Tabbatarwa ce sai ka bi ta hanyar ka'idoji ka tabbatar. To shi kuma mu ba ma son ma tabbatarwar, tunda dai dama ganin muka faɗa, ba mu ce ga abin da aka yi ba. Wannan kuma a shirye muke mu tabbatar ta kowace irin hanya. Yawa, hasali report ɗin da ka san waye ya ba mu, su da suka ba mu report ɗin ai su ma jami'an tsaro ne, sai su zo su tabbatar yawa cewa ta faru. Wannan shine magana kawai. Babu rana yanzu sai bayan
Wato ainihin lauyan wanda ya yi kara kenan, Barista Dalhatu Shehu Usman.
Inda ya zo.
Yawwa, daga kotun ɗaukaka ƙara inda aka gana da mai shari'a a kai lauya Dalatu daga wanda yake wakiltar Maulana Aminu Wa'izina kan wannan ɗaukar ƙara da aka.